Alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon bidiyo. Insha Allah a wannan bidiyon, idan kuka biyo ni tun daga farko har zuwa ƙarshe, zan nuna muku yadda za ku samu ₦20,000 kyauta free. In dai har kuka tsaya kuka kalla bidiyon nan tun daga farko har zuwa ƙarshe. Kuma in ya kasance lokacin da kake kallon bidiyon nan bai daɗe ba, zai iya zamantowa lokacin da ka kalla bidiyon nan ya daɗe kuma lokacin sun daina bayar da wannan damar. Saboda ko da wane lokaci za su iya dainawa. In dai har yanzu da kake gani na 27 ga watan Julai shekara ta 2025, in dai har ka kalla wannan bidiyon a yanzu, ko da kwana 10 ne, zai iya zamantowa suna bayarwa ko kuma ba sa bayarwa. Ba da ɓata lokaci ba dai mu shiga da ku cikin bidiyon. Da wannan ne ziyartar ku wannan channel ɗin na farko, ina son ku danna mun alamar subscribe, ku yi like, ku yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Zan ajiye muku link ɗin register a description board. Da ba san description board ba, duk sanda aka ce muku description board a YouTube, kawai za ku taɓa kan sunan wannan bidiyon ne da kuke gani kai tsaye. To bayan kun taɓa wannan bayanin gabaki ɗaya, za ku ga fuskan da zai nuna muku shine wannan. Kawai abin da za ku yi, za ku taɓa kan wannan alamar more ne. Kun ga aka ce sabuwar hanya ce ta amfani, to kawai sai ku taɓa kan daidai nan wajen ɗin nan. Bayan kun taɓa kan daidai nan wajen, a taƙaice za ku ga gun da aka rubuta muku ku shiga nan domin farawa. Kai tsaye sai ku taɓa kan nan wajen ɗin nan, sai ku taɓa kan wajen hannun nan da ya nuna muku. Amma kafin nan, idan ba ku danna min alamar subscribe ba, sai ku taɓa min alamar subscribe, sai ku kuma taɓa kan alamar ƙararrawar sanarwa, ku taɓa kan alamar all, saboda a duk sanda na sake bidiyo ire-iren wa'annan YouTube sanar da ku. Muna kawo bidiyo akan yadda mutum zai online da yadda mutum za a fara biyan shi da WhatsApp da ma sirrikan technology da ma sauransu. Kawai sai ka taɓa kan alamar wannan ƙararrawar sanarwar, saboda a duk sanda na sake bidiyo ire-iren wa'annan kai tsaye, ina sake bidiyo YouTube za su sanar da ku kai tsaye. Sai ku taɓa kan alaman, sai ku taɓa kan wannan liking ɗin, kuma na wannan like ɗin, saboda like yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa ne, kuma za ku iya faɗan ra'ayinku a comment section. Yanzu kai tsaye za mu kuma taɓa kan sunan bidiyon nan. Bayan mun taɓa kan sunan wannan bidiyon, za mu taɓa kan wannan link ɗin kai tsaye. Za mu taɓa kan wannan link ɗin domin ya buɗe mana fuskan da za mu yi rajista. Ku tabbata kun yi like, kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Yanzu ga shi nan dai yana yin loading, za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. To bayan ya gama yin loading, fuska na farko da zai nuna muku shine wannan. To ga daidai nan wajen ɗin nan, wannan wajen da kuka gani nan, shi za ku taɓa kan wajen nan, za ku taɓa wajen nan ne kai tsaye. Yanzu za mu taɓa wajen nan. Ga shi nan yana, za ku ga a daidai nan wajen yana yin fari, yana yin baƙi, to za mu taɓa kan shi kai tsaye. Wanda na manta ban faɗa muku ba, za ku iya taɓa link ɗin ya nuna muku kamar haka. To akasin wancan, to kawai za ku taɓa kan daidai nan wajen ne. Za ku taɓa kan wannan alamar hoton. Yanzu ga shi nan mun taɓa, yana yin loading. Ku tabbata kun yi like, kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Ga shi nan yana loading. Za mu jira shi ya gama yin loading. Ga shi nan yana yin loading. To bayan ya gama yin loading, ga shi nan suka ce okay, network ɗina yana da matsala, zan taɓa kan confirm, ba wani matsala. To bayan na taɓa shi zai ɗan yi loading. Gashi nan yana yin loading, zan ɗan jira shi ya gama yin loading. To kun ga a daidai nan wajen suka ce "Register and download to receive 60 free game." Suka ce ka yi register kuma ka sauke application APK ɗinsu, za ka samu spin guda 60. Ko yanzu abin da za mu yi, sai suka ce register an account. Suka ce email address a daidai nan wajen, to sai ku saka email address. Idan ba ku san yadda za ku buɗe email ba, na yi bidiyo har sau biyu a kan yadda mutum zai buɗe email. A ƙarshen bidiyon nan za ku ga yadda mutum zai buɗe email ɗin ya bayyana. Za ku iya buɗe email da yawa domin ire-iren wa'annan abubuwan ku samu kuma ku yi su. Yanzu a daidai nan wajen suka ce login password. To a daidai nan wajen sai suka ce ga shi nan abin da za mu iya yin create, suka ce daga kan guda 8 ne abin da daga kan guda 8 abin da ya sama ne. Kuma suka ce mu tabbata akwai number da symbol. Ma'ana kamar yanzu aka ce muku strong password, saboda ni ina yin bidiyo ina ne gaskiya yanda mutane za su fahimta, akasin yanda wasu idan suka zo za su muku bidiyo ba za su faɗa muku gaskiyan al'amari ba.
Za su muku bidiyo ne kawai dai domin referral. In aka ce muku strong password, kamar yanzu sunanku, kamar yanzu zan rubuta, in kamar ke mace ce, za ki rubuta kamar sunanki Fatima, kawai abin da za ki yi da farko, za ki saka wannan F ɗin capital letter. An yi cancel ɗin wannan. Zan saka wannan F ɗin capital letter, to sai na rubuta Fatima. Okay. Al misali nake muku, kun ga yanzu gashi na rubuta Fatima. Kun ga kalma guda nawa ne? Kun ga kalma guda takwas ne, guda shida ko? To, harafi guda shida. To, a daidai nan wajen kawai za ku nema duk abin da kuke so a cikin wannan sample ɗin. Za ku iya saka at guda biyu. Bayan kun saka at guda biyu, to kun ga ya bayyana a daidai nan wajen. Sai ku zaɓa number da kuke so. In kamar ina son na saka 12 ne. To kun ga yanzu mun samu guda nawa kenan? Kun ga da gashi da bakwai, takwas, tara, goma. Kun ga to gashi nan ma gabaki ɗaya yayi stick, ya mana alaman good, wannan strong password ɗin yayi. Idan sunanki Aisha ne ko kuma idan sunanki kamar Aisha ne, shi ma yanda na yi a farko, da farko za ki maida shi babban baƙi, na biyun kuma sai ku maida shi ƙananan baƙi. Idan kuma sunanka Ahmad ne, kawai za ku rubuta Ahmad shi ma babban baƙi, sauran sai ku saka shi ƙananan baƙi. Daga kan takwas abin da yayi sama za ku iya saka wannan at ɗin ko kuma ku zaɓa duk abin da kuke so a nan wajen da number da kuke so. Bayan kun gama sakawa kai tsaye, abin da za ku yi kawai za ku taɓa kan daidai nan wajen da aka rubuta muku register ɗin nan ne. Yanzu za mu taɓa kan register ɗin nan. Za mu taɓa kan nan, za ku iya yin saving. Kun ga suka ce "Congratulations, registration successful." To a daidai nan wajen sai suka ce za mu yi downloading ɗin APK app ɗinsu. Kawai sai mu taɓa kan download kawai kai tsaye. Yanzu za mu taɓa kan downloading. Gashi nan yana loading. Za mu taɓa kan cancel ɗin nan. A taƙaice, bayan ya gama yin downloading ya sauka kan wayanku, abin da za ku yi, za ku fita ne ku shiga cikin file ɗinku, file manager ɗinku. Gashi nan, idan za ku jira shi ya gama buɗe muku. Bayan to ya buɗe muku file ɗinku, a daidai nan wajen za ku ga gun da aka rubuta muku APK ɗin nan, kawai sai ku taɓa kan shi. Za mu jira shi ya gama yin loading. To yana gama yin loading, za ku ga daidai nan wajen wannan app ɗin, to shi za ku taɓa kan shi. Yanzu gashi ni na riga na yi installing, saboda haka ne ba zai ban dama na yi installing ba. Amma zan muku misali da wani app a cikin wa'annan app ɗina ɗin. Ok, ya ma ban dama na yi installing ɗin shi. To kun gani, a daidai nan wajen ku kai tsaye zai iya nuna muku ma guda ɗaya. Yanzu kan just one ɗin nan. Gashi nan yana yin installing. To a daidai nan wajen ku gun da ya rubuta mun update ɗin nan, ku za ku ga ya rubuta muku installing. Kawai sai ku taɓa kan wajen installing ɗin, ku ƙaddara kamar installing ne daidai nan kenan. Yanzu kun ga gashi nan yana yin installing, zan ɗan jira shi ya gama yin installing. Ku tabbata kun yi like, kun yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Dole sai ya gama installing tukuna zai sauka kan wayana. Za ku iya taɓa kan alamar open. Yanzu gashi nan mun taɓa open, gashi nan yana yin loading. Za mu jira shi ya gama yin loading. Gashi nan yana yin loading. Ku tabbata kun yi like, kun yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana, kuma ku danna min alamar subscribe. To ga daidai nan wajen da aka ko za ku ga zaɓin ya nuna muku ku yi register, ku yi login kuma ku yi register. Kawai abin da za ku yi, za ku taɓa kan alamar login ne. Hawa daman kuna yin open, fuska na gaba da zai nuna muku shine wannan, suka ce "Register to get 1000 bonus" ɗin nan. Sai ku taɓa kan wajen get ɗin nan. In za mu taɓa kan get, bayan mun taɓa kan get, ga daidai nan wajen suka ce email address, suka ce login password. To a daidai nan wajen sai ku saka wannan email ɗin da kuka yi amfani da shi a bayan nan. Yanzu za mu saka wannan email ɗin da password ɗin da muka saka a wajen yin register. Komai complete, kamar yadda kuka ga na rubuta ga email ɗin. Wannan kawai misali nake muku, to sai ku saka wannan password ɗin. Idan kuma kun manta, za ku iya taɓa kan forget password. Yanzu za mu taɓa kan login ɗin nan. Gashi nan yana yin login. Suka ce "Reward not matching." Ok, bari na duba na ga meye matsalan. Alhamdulillah, yanzu gashi nan na yi login, yayi successful. Suka ce "Welcome to bit8.com." Kawai za mu taɓa kan alamar OK ne, ban san bidiyon yayi tsawo sosai. To bayan taɓa kan alamar OK, abin da za ku yi na farko shine za ku taɓa kan alamar wannan sunan naku, alamar wannan ɗan mutum ɗin. Bayan kun taɓa kan alamar wannan ɗan mutum ɗin, ga daidai nan wajen suka ce email ɗin nan, za ku taɓa kan wajen email ɗin nan ne.
In za mu taɓa kan wajen email ɗin nan, sai mu taɓa kan shi, sai mu taɓa kan claim all ɗin nan. Gashi nan, sai mu taɓa kan confirm a daidai nan wajen. Bayan mun taɓa kan confirm, abu na gaba za mu yi, za mu koma baya ne. Ga daidai nan wajen da suka ce free game ɗin nan, za mu taɓa kan shi. Bayan mun taɓa kan shi, za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Wannan kashe wannan ƙarar. To, zai nuna muku nan wajen ku yi alaman, bari na taɓa wannan cancel ɗin. Yanzu sai ku taɓa kan wannan alaman cancel ɗin. Za mu taɓa kan shi. Taɓa kan alaman cancel ɗin, za ku ɗan jira shi ya gama yin loading. Bayan ya gama yin loading, za mu ɗan jira shi yanzu ya gama yin loading. Ya gama yin loading, yanzu kai tsaye za mu taɓa kan daidai nan wajen da aka rubuta mana get spin ɗin nan, za mu taɓa kan shi. Bayan mun taɓa kan shi, gashi nan suka ce free spin. Za mu yi receive ɗin spin guda 60. Yanzu kawai za mu taɓa kan alaman claim ɗin nan ne. To, kun gani suka ce "Congratulations, you have received 60 spin." Kawai sai mu taɓa kan confirm ɗin nan. Za mu taɓa kan alaman confirm. To, bayan mun taɓa kan alaman confirm, sai mu kuma taɓa kan wajen spin ɗin nan. To, bayan mun taɓa kan spin, kullum za ku dinga zuwa kuna yin wannan daily login ɗin. Kullum ana ba da shi guda biyar. Shi ma za mu taɓa shi, za mu taɓa kan shi. Sai mu taɓa kan alaman confirm. To, bayan mun gama da wannan, sai mu kuma taɓa shi again dai. To, ga a daidai nan wajen suka ce complete deposit, amma ban ba wa kowa shawara ya saka kuɗi a wannan platform ɗin saboda ko anytime za su iya guduwa. Suka ce sharing link, to za ku iya kwafan link ɗinku ku tura wa abokananku. Idan suka yi register, za ku samu guda ɗaya. Idan suka yi deposit, za ku samu guda ɗaya. Amma ban ba wa kowa ya saka kuɗin shi saboda duk wani abun da za a cuta mutum, ni ban son wannan abun. To, a taƙaice dai, bayan kun gama yin wannan, kawai sai ku taɓa kan daidai nan wajen da aka rubuta muku spin ɗin nan. Yanzu za mu taɓa kan alamar spin ɗin nan. Gashi nan yana yin loading. Kun gani? Yanzu gashi nan yana yin loading. Kun ga ban samu komai ba, zan kuma taɓa kan alamar spin ɗin again. Nan zan ta taɓa har wannan spin ɗin duka ya ƙare. Kun ga har yanzu dai ban samu komai ba. Ku zai iya zamantowa kuna yi ku ga an ba kun samu kuɗi. To, kun gani, sai yanzu na samu ₦100. Kun gani? Sai yanzu ni na samu ₦100. Zan kuma taɓa. In ka ci sa'a ma, lokaci ɗaya za ka ga ka samu kuɗin. Kun ga dai yanzu har na samu 300. Haka za ku ta yi har wannan spin ɗin ya ƙare, kuma kullum za ku dinga taɓa wajen get spin ɗin nan kuna samu. Kun ga yanzu na kuma samun 500. Ba zan jira dai na ce, ba zan ce har wannan spin ɗin sai ya ƙare ba tukuna, saboda in na ce har spin ɗin nan sai ya ƙare, bidiyon zai yi tsawo sosai, kuma ban son bidiyon yayi tsawo saboda har ya kai wajen minti 13 ma yanzu. Kullum dai za ku dinga zuwa wajen get spin ɗin nan, daidai nan kenan, kuna taɓa shi kuna yin claiming ɗin wannan. Kullum za ku dinga yin claiming ɗin guda biyar ne nake gani. Idan kuma kuna son ku cire kuɗinku, ga daidai nan wajen da aka rubuta muku withdraw ɗin nan. Za ku taɓa kan alamar withdraw. Gashi nan suka ce, nan wajen suka ce "Please enter your bank account." To, a daidai nan wajen sai ku saka account number ɗinku. Yanzu za mu saka account number ɗinmu. Yanzu za mu rubuta account number. Kawai misali zan muku. Kamar yanzu a taƙaice ya zamanto wannan shine account number ɗina. Bayan na rubuta, a daidai nan wajen sai ku rubuta sunan wanda zai karɓa bankin ku. Kamar sunan ku na banki, to sai ku rubuta sunan ku na banki. Kamar yanzu zan rubuta Hikima TV kawai al misali. Hikima TV. To, bayan na gama, kawai sai na taɓa kan alamar save. Idan suna biyu kuke amfani da shi, sai ku rubuta. In uku ne shi ma sai ku rubuta. Sai mu taɓa kan alamar save. Yanzu gashi nan mun taɓa kan alamar save. Sai mu taɓa kan alamar confirm. Sai mu kuma taɓa kan alamar withdraw. To, kun ga suka ce get another. Kun ga suka ce idan dai har zan yi withdraw, dole sai na kai minimum withdraw. Minimum withdraw ɗinsu wannan ne, 20,000 ne. 20,000 ne minimum withdraw ɗinsu. Kun ga suka ce sai na samu 19,100 tukuna zan yi withdraw. Da zarar na samu wannan, kawai zan yi withdraw in kai tsaye ne. Kun gani, zan taɓa kan wajen speed of cash out ɗin nan. Da zaran kun yi, kun gani suka ce "Invite friend to spin up withdraw." Suka ce to withdraw 20,000 only. Suka ce na yi inviting ɗin mutum domin na yi withdraw ɗin wannan 20,000 ɗin. Kun ga yanzu abin da nake da buƙata domin na yi withdraw ɗin. Ku idan kuka ci sa'a ma, idan kuka yi, za ku iya kaiwa wannan minimum withdraw ɗin 20,000 ko kuma 15,000 ko 16,000 ko 17,000 ko 18,000. Ya danganta dai da sa'an da kuka ci. Kuma wannan yana fita, confirm yana fita, amma gaskiya ni ban yi withdraw ɗin shi ba. Amma dai zan nuna muku receipt ɗin mutanen da kuɗin da mutanen da suka karɓa, saboda ni duk abin da zan kawo shi cikin channel ɗin nan sai na yi confirming tukuna nake kawo shi. Sai dai idan na kawo shi daga baya ya zamanto ko wannan abun basa biya ko kuma makamancin haka. Yanzu zan nuna muku receipt ɗin withdraw ɗin wani da yayi successful ya sauka, amma ni ban yi withdraw ba. Amma da zarar ni ma na kai minimum withdraw, zan zo na cire a gaban ku insha Allahu. Yanzu bari na nuna muku screenshot ɗin receipt ɗin wanda ya karɓa wajen 20,000 ɗin shi ma. Alhamdulillah, kun gani a daidai nan wajen, kun gani, bari na muku zooming ɗin shi. Kun ga ₦20,000, kun gani ga lokacin da ya cire, ga date ɗin da ya cire. Kun gani a daidai nan wajen za ku ga ₦20,000 lokacin da ya withdraw a cikin app ɗin. Kun ga a daidai nan wajen kuɗi da ya withdraw ɗin. Sai kuma daidai nan wajen za ku ga wannan kuɗin ya riga ya sauka. Za ku iya duba receipt ɗin, kun gani. To shine na ce bari na kawo muku cikin wannan channel ɗin domin kuma ku samu ku yi, saboda duk wata hanya na san mutum zai samu kuɗi, ina ƙoƙari na ga na kawo muku shi wannan channel ɗin. To yanzu abu na gaba da za ku yi shine ku yi sharing ɗin wannan bidiyon, sai ku tura 'yan uwanku wannan link ɗin domin ku samu kuma ku kai wannan minimum withdraw ɗin, ku kai wannan dala, ku kai wannan 20,000 ɗin. Yanzu kuma za ku iya, in kuka ci sa'a, za ku iya kaiwa wannan minimum withdraw ɗin kai tsaye kamar yadda na faɗa muku a farko. Yanzu zan koma cikin website ɗin na nuna muku yadda za ku yi copy ɗin link ɗinku domin ku yi sharing ɗin shi ga 'yan uwanku, domin ku yi sharing ɗin shi ga 'yan uwanku. Ko da ba ku kai minimum withdraw ba, ko da kun kai minimum withdraw kuma za ku iya, ga app ɗin nan, ko da kun kai minimum withdraw za ku iya gayyatar abokananku domin ku samu ku kuma yin wani withdraw. Kun ga ku ta tara kuɗinku, ko nawa za ku iya cirewa. Ga daidai nan wajen nan alamar wata kibiya a daidai nan wajen, to sai na taɓa kanta. Yanzu zan taɓa kanta. Bayan na janyo shi sama, ga daidai nan wajen suka ce na yi copy ɗin link ɗina, to sai na yi copy ɗin link ɗina duk wanda nake so na tura wannan link ɗin. To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar ku manta, da wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku danna mishi alamar like, ku yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Kuma insha Allahu da zarar na kai minimum withdraw zan zo na faɗa muku, za ku ga na cire a gaban idonku. Idan ma yana fita, idan ma bai fita, gabaki ɗaya zan muku bayani a kan shi. Ku samu ku yi register ɗin domin kuma ku fara. Sai mun haɗu da ku a cikin next video. Peace.